Su Tsula Masu Rusau sabuwar waƙa kenan da Dauda Kahutu Rarara ya buga, wadda idan kuna biye da mu za mu sa muku ita a cikin wannan shiri namu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga kenan, inda yake waƙa ta mai da martani, inda ake cewa wato kamar yadda aka yi waƙar laƙabi da cewa su Tsula Masu Rusau. Wannan dai sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga yanzu haka tana nan ta fara trending, musamman ma a kafar sada zumunta da muhawara. Wannan dai babbar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga kwana 2 jim kaɗan bayan firar da aka yi da Dauda Kahutu Rarara wato a kafar sada zumunta ta DCL, wato wadda ake gabatarwa a online na Facebook, wanda aka yi hirar Dauda Kahutu Rarara kan maganar tallafi da aka cire na man fetur. To daga nan ba a ƙara jin ɗuriyar mawaƙin ba, sai dai daga wannan karo mawaƙin ya zabgo wata zazzafar waƙa wadda ya yi laƙabi da suna su Tsula Masu Rusau. Wannan dai waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga, ya buga ta ne domin wani martani nasa na musamman. To sai dai an tabbatar da cewa wannan waƙa da ake bugawa ta cewa su Tsula Masu Rusau, an tabbatar da inda ya nufa, domin kuwa ana kallon bisa zargi kamar yadda wasu suke magana a kai, suna magana cewa ba wani dalili ba ne ya sa aka yi wannan waƙa sai dalilin wato rusau da aka fara yi a cikin jihar Kano. To amma sai dai mawaƙin bai fito ya faɗi sunan wani a cikin waƙar tasa ba, sai dai an ji cewa yana buɗe baki yana cewa su Tsula Masu Rusau. Sai dai tuni dai dama 'yan ɓangaren Kwankwasiyya suke ba sa ga maciji da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda suke zargin duk waƙoƙin da Rara ke bugawa yana yin su ne ba don komai ba sai don ya cima mai gidansu mutunci, kamar yadda su ma yanzu suka fara. Domin kuwa an fara ɗauko wasu hotuna na Dauda Kahutu Rarara da kuma mahaifiyarsa, inda suke jefa shi a kafar sada zumunta, inda ake yin decoration da editing domin a yi wasu abubuwa waɗanda za su ɓata masa rai. To amma sai dai irin wannan abubuwa da ake gabatarwa, wasu na kallon cewa bai kamata ba, duba da yanayin yadda wato mahaifiya ce, kuma mahaifiya bai kamata a ce ana cin mutuncinta ba. Wannan ne dalilin da ya sa wasu suke ƙalubalantar irin abubuwan da wasu suke gabatarwa. Tuni dai daga ɓangaren wasu 'yan kwamedi ko kuma waɗanda suka fara yin kwamedi suka fara kwaikwayon wasu abubuwa da ake gabatarwa, musamman ma a ɓangaren Dauda Kahutu Rarara, inda ake duba da cewa wato akwai abubuwan da wasu 'yan kwamedi suka fara yi, musamman ma wanda ake kallo wani na ɓangaren Kwankwasiyya, inda yake magana cewa shi zai je ya nemi auren wata wadda ake nihi da suna Tsuleliya, wadda ake kallon cewa wani cin mutunci ne daga wani ɓangare da yake yi. Sai dai wasu na ƙalubalantar irin wannan cin mutunci da yake gabatarwa. Tuni dai aka fara maida masa raddi akan irin wannan abubuwan da yake gabatarwa, inda ake ce masa bai kamata a ce yana gabatar da irin waɗannan abubuwan ba, domin kuwa shi idan mutum ya yi maka abin da ba daidai ba, to bai kamata ka maida masa rashin daidansa ba, domin kuwa ya kamata ya yi haƙuri da irin wannan abubuwa da yake gabatarwa. Tuni dai ake kallon cewa irin wannan dambarwa da ke faruwa musamman ma a tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, musamman ma da 'yan ɓangaren Kwankwasiyya, sai dai ana kallon cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi haƙuri da kawaici idan aka yi duba da yanayin ɓarnar da aka yi masa bayan samun nasarar lashe zaɓen jam'iyyar NNPP. Aka je aka fara lalata ma Dauda Kahutu Rarara wato ofishinsa inda yake gabatar da harkokin waƙoƙinsa. Daga bisani kuma sannan Dauda Kahutu Rarara an ji kuma lokacin da aka je aka ɓata masa wato aka ƙona masa gida da kuma wasu motoci wanda suke gabatar da hidimar kamfe nasu. Lallai wannan asara da aka yi ma Dauda Kahutu Rarara, kuma hakan bai tsaya a nan ba, domin kuwa asarar da aka jaza ma Dauda Kahutu Rarara ba shi kaɗai ba ne aka jaza ma wannan asarar, har da ma Baban Chinedu, inda Baban Chinedu ya hito a wani bidiyo yake magana akan cewa lallai asarar da aka yi masu ta fi ƙarfin ta naira miliyan 10, wato daga ɓangaren shi Baban Chinedu kenan, ba ma a lissafa ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ba. To amma sai dai Baban Chinedu ya yi bayani akan cewa lokacin da ya gabatar da wannan abu da ke faruwa, ya je ya kira Dauda Kahutu Rarara.
Domin ya gaya masa abin da yake faruwa. Sai dai wato Dauda Kahutu Rarara, lokacin da Baban Chinedu ya kira shi, ya ji cewa Baban Chinedu kawai yana gabatar da harkokin waƙoƙinsa ne, wato Dauda Kahutu Rarara, inda Baban Chinedu ya ƙara da cewa lokacin da ya kira Dauda Kahutu Rarara, hasali ma shi ba wannan abin da ya faru ba ne yake a gabansa, hasali ma ta harkar waƙoƙinsa kawai yake gabatarwa. Tuni dai wato Baban Chinedu ya magana akan cewa wato waƙar kawai Dauda Kahutu Rarara yake bugawa a wancan lokaci. Sai dai daga baya kuma an ji wani bayanai da wasu kafafe suke bugawa, inda suka ce wato Ɗahiru Mangal ya ba Dauda Kahutu Rarara kyautar mota, inda kuma tuni wata kafar sada zumunta ta Mobile Media Crew ta hito ta je ta samu wato ɓangaren wato Ɗahiru Mangal, inda ya ce shi dai akan wannan magana da ake cewa ya ɗauki mota ya ba da, samsam bai ɗauki mota ya ba Dauda Kahutu Rarara ba. Asali kuma bai san wani na jikin shi ko kuma wani majibancin shi wanda ya ɗauki mota kyauta ya ba shi ba. Shi dai ya san bai ba da wannan kyauta ba. Haka zalika kuma aka ci gaba da samun wata dambarwa, inda ake ganin cewa wato an ɗauki ana ta raɗe-raɗi a kafar sada zumunta da muhawara cewa an ɗauki gida an ba Dauda Kahutu Rarara irin wanda aka lalata masa. To sai dai kuma gidan da aka ɗauka ana ɗorawa a kafar sada zumunta da muhawara ta social media. Tuni dai Mobile Media Crew, wata kafar sada zumunta ta online, ta je ta samu wato ainihin mai gidan, inda mai gidan yake magana cewa shi dai bai sai da gidansa ba, kuma hasali ma shi kamar yadda suka zo suna ba da wannan labarin, shi ma haka yake jin labari, amma dai ya san wannan gida bai saida shi ba, kuma hasali ma bai ba wani wannan gida ba, balantana ma har ai magana cewa kuma gidansa ya gina sa ne don ya shiga ya zauna, amma ba ya gina shi ba ne wai don ya saida. Hasali kuma wannan labari da suka zo mai da shi, shi bai san ma inda suka samo shi ba, domin shi a wajen shi baya da tushe balle makama, domin kuwa shi dai gidansa ba saida shi ba kamar yadda ake magana a wancan lokacin. Tabbas wannan ƙalubale ya fara samo asali ne tun bayan da jam'iyyar NNPP ta samu nasarar lashe zaɓe, wanda hakan ke nufin cewa jam'iyyar NNPP da ta samu nasarar lashe zaɓe, to daga nan Dauda Kahutu Rarara ya fara shiga ɓangaren taitayinsa, inda ake kallon cewa Dauda Kahutu Rarara wato yana cikin mawaƙa wanda ake ji da su musamman ma a arewacin Najeriya, wanda Dauda Kahutu Rarara bai tsaya a nan ba, wato har ƙasashen waje musamman ma ana kiran Dauda Kahutu Rarara ije yi waƙa, wanda hakan ke nufin cewa Dauda Kahutu Rarara ba mawaƙin Najeriya ba ne kawai, wato mawaƙi ne wanda ake kallon sa na duniya musamman ma a cikin Afirka. Lallai Dauda Kahutu Rarara ya yi abin a yaba masa, domin kuwa ba a taɓa samun mawaƙi na siyasa musamman ma a arewaci wanda ya kai Dauda Kahutu Rarara tashe ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu, sai mun haɗu a sabon shiri.